Dama mun sanar tun kafin a je zaɓe, wanda alhamdulillahi dukan ku 'yan jarida mafi yawanci kun taimaka wajen rubuta wayannan labarai na kira da muka yi na jami'an tsaro, conventional security, na su ɗauki mataki, inda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya fitar da sanarwa cewa duk wani wanda baya cikin dokar zaɓe, idan ba conventional security ba ne, kada ya je, tun daga askarawa, Civilian JTF, wanda aka ɗauko 'yan Maiduguri da 'yan sa kai da duk saura. Amma wannan gwamnati, domin rashin ɗa'atta da rashin biyayya ga dokokin ƙasa da bin umarni, sai da suka tura dukkan waɗannan jami'ai a kowace mazaɓa da ke akwai a wannan mazaɓa da aka yi, wanda wannan ya sa suka fito suna kuka, domin jami'an tsaronmu tsayayyu, tun daga 'yan sanda, civil defense, DSS, sojoji, Road safety da other sister security agencies, sun tsaya sun tsaye da kafafunsu, sun hana wayannan mutane su yi ta'asar da suka tsara su yi. Sannan har yanzu muna kira ga jami'an tsaro da su binciki a inda aka samu wayannan makamai da aka ba wayannan mutane tare da uniform na camouflage da suka je wannan zaɓe. Kuma abun ban takaici, abun ban haushi da rashin sanin ciwon kai na wannan gwamnati ta PDP a jihar Zamfara shine wayannan askarawa wanda suka nuna jarumta da sadaukar da kai domin kare al'umma ga dukkan wasu haɗarura da suke ciki a yankunansu, ana kashe wasunsu, waɗansu na raunata, amma gwamnati ta kasa ta kai iyalansu asibiti ko ta ɗauki mataki ko kuma na tallafa masu. Wanda abun ban haushi, mafi yawancin askarawan da aka kashe, iyalansu suna nan cikin tagayyara da tashin hankali. Wanda abun kaskanci, mutumin da ka ba ya je ya faɗa da jami'ai na 'yan ta'adda, kake cewa kana ba shi naira 30,000 a matsayin allowances, wanda ko abincin da zai ci ga yini ba za su ishe shi ba. Amma sai ga gwamnati ta buge da rashin sanin ciwon kai, domin rashin sanin zafin su wa'annan mutane, ta ɗauke su ta tura su a rumfunonin zaɓe domin a yi amfani da su a yi maguɗin zaɓe ko kuma a raunata al'umma. Wanda alhamdulillahi su ma askarawa a wasu wurare sun nuna sun san abin da suke, inda suka jaye suka koma gefe suna kallon al'umma. Haka zalika ita PDP, kamar yadda shi ciyaman nasu ya yi magana, ya ce wai sojoji sun halba mashi tear gas. Ka san idan ƙarya ta mutum yawa, sai ma ya rasa me zai faɗa. Babu abin da ya haɗa soja da tear gas. Don haka ya kamata idan zafin raɗaɗin faɗuwar zaɓe na mazaɓa ɗaya ya sa shi ya ruɗe har ya kasa gane wa ya sa mashi tear gas, in ma tear gas ɗin ne. So ya ce sojoji ne, wanda babu abin da ya haɗa soja da tear gas. Haka zalika a 'yan uwana 'yan jarida, mafi yawancinku da kuke a wannan wuri, muna tare da ku a mazaɓar Kasuwar Daji a rumfa mai namba a 013 da kuma rumfa mai namba 002, lokacin da wasu shugabannin ƙananan hukumomi 'yan PDP suka jagoranto 'yan ta'adda a wannan wuri, suka zo suka fasa akwatayen zaɓe, suka yaga dukkan fefofin zaɓe, sannan suka sace BVAS, wannan mashin ɗin da hukumar zaɓe ta kawo domin a yi zaɓe, domin sun tabbatar da cewa za su faɗi. Kuma muna da bidiyo da ke akwai Tare da hotuna na dukkan wayannan mutane da abubuwan da suka yi. Haka zalika kuma bayan wayannan shugabannin ƙananan hukumomi da PDP ta turo, shugabansu ma na jam'iyya na jiha ya yi ƙoƙari a saka jiki domin su ɓata sakamako a collation center, inda jami'an tsaro suka hana shi shiga, kuma bidiyo yana nan viral, yana yawo a social media, kuma muna da yaƙinin cewa mafi yawanci kowa ya gani. Haka zalika shi ma shugaban ya sake wucewa da ya baro saka jiki, ya je wata rumfa ƙarƙashin kasuwar daji inda ake ce Matukasu, inda ya je sa matasan da suke tare da shi suka bubbugi jami'an tsaro, suka bugi jami'an hukumar zaɓe, suka bugi ma'aikatan zaɓe, suka bugi agent, suka faffasa akwatin da aka yi zaɓe a wurin. Kuma amma alhamdulillahi jami'an tsaro da su malaman zaɓen Allah ya sa sun dawo kuma suka zo da akwatai a farfashe, wanda duka wannan evidence akwai shi ga jami'an tsaro. Kuma kamar yadda kuka sani, ana campaign tun kafin ranar zaɓe. Akwai ɗan majalisar tarayya wanda na jam'iyyar PDP ne, ya hau saman motar jami'an tsaro yana cewa duk ɗan PDP in ya ga ɗan APC ya yanka shi, haɗe demonstration yana haka a yanka. Wanda wannan bidiyo yana nan a social media, yana circulating ko'ina. Amma dai alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, jam'iyya ta APC ta rubuta ma jami'an tsaro na a kira shi domin ya yi bayanin abin da yake nufi da a yanka. Kuma wannan abu ya faru a cikin gulbin Zorori na hanyar zuwa garin Ɗan Isa. Haka zalika duk da suka yi ƙoƙari domin tabbatar da cewa su ɓata wannan zaɓe, jami'an tsaron mu tsayayyu sun hana su ta ko'ina. Sai aka koma daga fadar gwamnati ta jihar Zamfara, inda aka turo motoci guda 17 ƙarƙashin kulawar CSO na gidan gwamnati tare da ADC na gwamna, Gwamna Dauda, tare da protocol ɗin shi, suka zo tare da wayannan motoci suna ana da jami'ai da suka zo tare da shi, wanda muna da yaƙinin cewa ba jami'an tsaro ba ne, amma dai amfani da motoci an yi sojan gona, suka zo suna bugun mutane, suna har suka je saka jiki suka sa tear gas a cikin mazaɓar inda ake collating na result, wanda daga ƙarshe yanzu haka mun san cewa da ADC na shi gwamna da shi a protocol officer an kama su suna tsare a hukumar 'yan sanda, wanda kuma akwai bidiyo, akwai hotuna na wa'annan abubuwa. So abun ban takaici, abun ban mamaki, abun ban haushi, irin wanda ake kira shugaba na jam'iyya ya fito hili ya yi ƙarya, amma ba za mu ga laifin shi ba saboda ƙarancin shekarun shi, sannan kuma da irin yadda mai gidan nasu yake nuna masu idan an yi ƙarya ita ke biya. To abin da muke so su sani, al'ummar jihar Zamfara al'umma ce mai tarbiyya, al'umma ce mai ilimi wadda ta fito daga cikin daular Usmaniya, tana da wayewa ta ɓangaren addini, tana da wayewa ta ɓangaren ilimin zamani. Yadda suke ɗauka al'umma cewa ba su san abin da suke ba, al'umma sun san abin da suke yi. So su duk wata ƙarya da za su fito su faɗa, al'umma sun san abin da suke yi kuma sun san inda ake. Da wannan muna jinjina da yabo ga zakwararrun jami'an tsaronmu na Najeriya wanda ke aiki a wannan jiha, wanda suka je aikin zaɓe, na jajircewarsu da tabbatar da cewa ba su yadda an ɓata wannan zaɓe da hukumar zaɓe ta shirya bisa tsari Da lumana da zaman lafiya. Sannan muna kira gare su da su ci gaba da wannan aiki duk lokacin da zaɓe ya taso, kuma muna so domin a samu credible election wanda kowa zai da shi. Wannan aiki da jami'an tsaro suka yi ya ƙara gina yadda da aminci ga al'umma wannan jiha cewa jami'an tsaro suna aiki ne ba sani ba sabo, kuma ba ruwansu da jam'iyya, suna yin aiki ne domin kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Sannan jam'iyyar APC muna ba da tabbaci cewa za ta ci gaba da zama mai da'a da biyayya ga dukkan dokokin ƙasa, sannan ta tabbatar da cewa duk abin da ya shafi dimokuraɗiyya, values nata, za mu riƙe shi domin tabbatar da cewa jiharmu da ƙasarmu da al'ummominmu sun ci gaba. Da wannan muke kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara da kowa ya kwantar da hankalinsa, kuma wannan zaɓe da za a koma na cika gurbi, za mu koma kuma za mu karɓi kujerarmu da izinin Allah, domin kamar yadda aka sani, jam'iyyar APC ta jam'iyyar al'ummar jihar Zamfara, kuma sun fara gani a zaɓen mazaɓa shida. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.